Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gulika wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah al'umma, barkanku dai da fatan kuna lafiya. Barkanku da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha mai albarka. Wannan da kuka gani sirri ne na mallaka, amma mace mai aure ita ce za ta yi wannan sirrin, wacce mijinta ya juya mata baya ko kuma mijin da matarsa ta juya masa baya, to shine ake wannan sirrin. Kamar yadda kuka gani ɗin nan, Maliki Yawmiddin ana rubuta ta a haka, za a sa sunan shi, wato idan namiji ne zai wa mace zai sa sunansa a sama, sunanta a ƙasa. To haka za a rubuta, sai an rubuta ƙafa 55. In aka rubuta 55 ɗin nan, shikenan sai a wanke, sai za a kwanta bacci, sai a ɗauka a sha. In an sha sai a shafa ragowar a jiki. Sai mutum ya shafa ragowar a jikin shi. To haka za a yi wannan sirri in sha Allahu tsawon kwana 9. Kullum in za a kwanta sai a yi. In son samu ne ma a ce a ranar wato kun fuskanci juna, yauwa ƙwarai da gaske. In sha Allahu in koma dai da a ce babu wannan kyakkyawar alaƙa an samu ɓatawa sosai. To in sha Allahu Allah zai kinsa wato wannan soyayya ya zama wanda ya juya baya ɗin ya nemi ɗan uwansa. Amma iya matan aure ne wannan. Iya masu aure su ne suke wannan sirrin. Wanda bai da aure sai ya haƙuri ya dudduba cikin bidiyoyinmu akwai irin nasa, shi ma sai ya ɗauka in sha Allahu ta'ala.